Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai suna Don Tuwon Gobe. Hausawa suka ce akan wanke tukunya. Wanda shiri ne da kan zo muku daga nan kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina, tare da ni Jamilu Abubakar Isa da na saba jagorantar shirin. A yau muna tafe da maudu'i na musamman da za mu duba batun hoɓɓasar gwamnoni game da abin da ya shafi sha'anin tsaro a Najeriya. Muna tare da bakuncin babban baƙonmu na musamman, wato Comrade Imrana Wada Nas, shugaban ƙungiyar rundunar talakawa a Najeriya. Za mu duba batun maganan tsaro a Najeriya, wanda kowa ya sani tsaro na daga cikin abubuwan da suka taɓarɓara sha'anin ilimi, musamman a matakin farko in muka kalli karatun firamare da sakandare. Masu kallon mu, waɗannan da ma wasu muhimman batutuwa za mu tattauna su a cikin wannan shiri na Don Tuwon Gobe. A ɗan dakace mu. To masu kallon mu, kamar yadda na gabatar muku a cikin farkon wannan shiri, shirin Don Tuwon Gobe ne da kan zo muku a wannan kafar talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina, tare da ni Jamilu Abubakar Isa. A kamar da ne maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
Alhaji Jamilu da masu kallo da saurare, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To a comrade, kaji wannan makala ko kuma wannan maudu'i da muke tafe da shi da za mu tattauna. Wannan shiri ya yi tanadi ne kacokan, ko an tanadar da wannan shiri domin duba ayyukan da gwamnoni ke yi a Najeriya. Wasu lokuta mukan ware jiha ɗaya mu tattauna game da hoɓɓasa da ƙoƙarin da gwamnan wannan jiha ke yi, ko kuma kurakurai da ake gani suna faruwa a jihar, ko kuma inda ake gani ya kamata a bi a gyara. A yau za mu yi rabka kaɗan makaho, in ji masu karin magana. Mu duba gwamnonin musamman a arewa gaba ɗaya da matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. In muka dubi yankin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da Kaduna da Niger, suna cikin jihohi, har wani birbishin jihar Kebbi akan samu irin wayannan matsaloli. Mu duba hoɓɓasar gwamnoni ga sha'anin tsaro. Kuma da ka kalli wannan abun a baya bayan nan, an ga gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya fito ya ce a shirye yake domin ya yi sasanci ko sulhu da wani ɗan bindiga ko kowane ɗan bindiga da ya nuna cewa zai aje makaman shi. Me za ka yi mana shimfiɗa da shi a karon farko kafin mu nutsa a cikin shirin mu kalli abin daga ɓangaren su gwamnoni?
To, shi dai magana ta farko shine sulhu alheri. Duk inda ka ji ana magana sulhu, to an yi shiri ne da tanadin ta yadda za a samu maslaha, ya za a samu sauƙi, ya za a samu fahimtar juna akan abin da ke faruwa wanda bai da kyau, a koma a riƙa yin mai kyau, ko ya za a samu sauƙi akan abin da bai da kyau domin ya zama abu mai kyau. Ni ba wani ba, ni ban iya yin sulhu da ɗan ta'adda. Ni ban cikin masu yin sulhu da ɗan ta'adda. Kuma ni ban yarda a yi sulhu da ɗan ta'adda. Amma tun da iyayenmu kuma shugabanninmu sun yarda cewa sun amince za su yi sulhu, to a yi sulhun domin a tsirar da rayukan al'umma. A yi sulhun domin a taimaki wannan yanki ya zanna lafiya. A yi sulhun domin jama'a su koma su ci gaba da hulɗoɗinsu na yau da kullum. Ma'ana zuwa gona ne, zuwa kasuwa ne, zuwa ma'aikatunsu ne, zuwa hidimar zanen suna ne, aure, zuwa duk hidimomin da mutane suke don su koma su yi. Shi gwamnan jihar Kaduna, in ka kula, ai tsohon gwamna da ya tafi, Malam Nasiru El-Rufa'i, shi irin ra'ayi na ke gare shi. Ya ce shi bai yarda ya sulhu ba, domin yin sulhu da 'yan ta'adda bai da wani fa'ida. Sannan shi wannan ba za su cika alkawari ba, su ma cika ba.
Ana ganin ba za su cika alkawari
Sai shi kuma mai girma Uba Sani da ya zo yanzu a mataka na mahanga na kuma irin nashi fahimta, dan kowa da irin fahimtar shi, shi yasa ko sunansu ma ba ɗaya ba. Ya ce shi ya yarda ya amince zai sulhu da 'yan ta'adda. Haka in ka kalli mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi Bello Matawalle, ai ya yi sulhu, ya yi sulhu, ya yi sulhu ba iyaka. Kuma sulhun bai yi tasiri Kuma sulhun bai yi fa'ida ba.
ba.
Sannan mai girma gwamna na yanzu Malam Lawal Dare ko shi ya ce shi bai ga dalilin da zai sa ya yi sulhu da 'yan ta'adda, saboda ya san ko an yi sulhun bai da fa'ida. Domin ai ya kalli irin ƙoƙari da ƙumajin da tsohon gwamna ya shi Bello Matawalle, amma ya ga abin bai tasiri. Duk abubuwan da ake kallo ko ake hange bai ba. Amma mai girma gwamna na yanzu dole saboda tausayin al'ummar shi, saboda tausayin talakawan shi, shi Dauda Lawal ya ga cewa bai da yadda zai, ba wai don son ran shi ba, ba wai don ya wai gaza ba, ba wai don yana ganin cewa abin zai yi irin tasiri ba, a irin kiraye-kirayen da al'umma suke, irin jimami da mutane suke na halin da jihar ta shiga, ya ce ya yarda tunda al'ummar jihar shi na Zamfara sun yarda sun ce a zo a yi wannan sulhu, ya ce to ya yarda zai yi.
Ya dawo daga baya kuma ba wai ya yi amai ya lashe ba ne. Mu duba maƙwabciyarsu ta jihar Katsina. Shi ma gwamna ya ta ikirarin ba zai taɓa sulhu ko ba zai yi sasanci.
Ai ina so nake in gama da shi Dauda, sannan sai in haɗu Zamfara.
Na. To.
In ka kalli ƙananan hukumomin da ke yawancin Zamfara, irin ita Maradun, irin ita Ƙauren Namoda, irin Birnin Magaji, irin Shinkafi, irin su Tsafe da ba su zaman lahiya. Ai dole shi gwamnan yake ganin cewa zai yi haƙuri a yi sulhun domin ƙila al'ummar shi, ƙila jama'a shi na wannan jihar Zamfara za su zo su wayi gari cewa sun san cewa ya yi ƙoƙari a yi sulhun, ƙila sulhun ne bai yi. Domin in aka yi mashi uzuri na cewa ya nemi a yi abin ne bai yi ba, to ko da ya bijire ya ce zai dawo domin kada a yi sulhun, to ƙila al'ummar jihar za su gane cewa ya fi su gaskiya.
Za su gane cewa tunda da farko ya ce bai so a yi, daga baya ya amsa a yi.
Ya ce bai so a yi, amma kuma da al'ummar jihar suka nuna suna so a yi don a samu sauƙi, ya yarda a yin komi zai kashe komi zai. Domin mai girma gwamnan jihar Zamfara na yarda cewa al'umma shi ke ran shi, jihar shi ke ran shi. So me in ka kalli, ai bari in gama, bari in gama, ai ita gaskiya dole a faɗi.
Kuma da kada wani ya ce talla kake wa Dauda Lawal Dare.
Duk in ma na yi ma Dauda Dare talla ba wani abu ne, saboda ai akan abin da ake yi. Shine zan baka misali.
To muna tare da.
Yau in ka kalli kamar mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Maru, ai shi ma duk irin tashin hankalin da yake ciki da bai da buƙata a yi sulhun, amma saboda mai girma gwamna ya ce ai, ya ce ya yarda. In ka kalli mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Gusau, shi ma ya yarda ya ce a yi, amma da bai da ra'ayin a yi. In ka kalli mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Tsafe, duk irin cikin jimami da baƙin ciki da tashin hankalin da yake ciki, da irin ƙoƙarin da yake tabbatar da cewa ƙaramar hukumar nan ta zanna lafiya, amma sai ka ji yau an ce an tafi ɗan jibga, gobe sai ka ji an ce an tafi tsamiya, jibi sai ka ji an ce an tafi ina ne, gata ka ji ina gaya maka sai ka ji an ce an tafi Keta, jibi ka ji an ce an tafi ɗan gulbi.
Irin su ke zarawo naka ɗan gulbi.
Duk irin ƙoƙarin da ciyaman ɗin yake, Shehu Garba, Allah ya saka mashi da alheri, amma abin na nema ya ci tara. Amma dole ya zo ya yarda, ya yi biyayya ga mai girma gwamna, ya yarda ya amince saboda ciyaman ɗinsu na Gusau, ciyaman ɗinsu na Maru da shi ciyaman na Tsafe sun ga irin halin da mai girma gwamna ke ciki, suka yarda suka ce sun yarda sun amince mai girma gwamna ya je ya sulhu da mutanen. Domin tunaninsu akan talakawansu ne, al'ummarsu akan yankinsu ne. Ba inda zai zanna lahiya su yi kowa jin daɗi kamar jihar su. Ba inda yake zanna lahiya hankalinsa ya kwanta kamar ƙananan hukumominsu. Yau in Tsafe ta zanna lafiya, ina tabbatar mai girma ciyaman sai ya fi kowa jin daɗi saboda kwanciyar hankali. Kamar yadda in Gusau ta zanna lafiya, tunda ita ce uwa ko mai ba da mama, mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Gusau sai ya fi kowa, Imam sai ya fi kowa jin daɗi. Haka in aka wayi gari cewa jihar na zanna lafiya, haka sauran su ma kowa hankalin shi zai kwanta. Domin al'umma su koma gona su ci gaba da noman su, al'umma su koma su ci gaba da kasuwancin su, su koma su ci gaba da mu'amalar su na yau da kullum. Wannan shi ne.
Kuma da mu koma mu je Katsina wurin Dikko Raɗa mu gani.
In ka faɗo kan maganar jihar Katsina, ita jiha ta ce. Shi ma gwamna ni na sha bashi ƙuri'ata.
Shi ya kangare ya ce magana cewa babu sulhu tsakanin shi da 'yan ta'adda tana nan daren daƙyam. Amma duk ɗan ta'addan da ya ji cewa shi yanzu ya ji ya yi murabus yana buƙatar ya zo ya sulhu, gwamna Dikko Raɗa ya ce zai yi sulhu da shi. Kai ya ka kalli wannan al'amari?
Na gaya maka ni na sha bashi ƙuri'a na cewa shi bai yarda ya sulhu ɗan ta'adda. Saboda ya san ina goyon baya haka, saboda ya san ɗan ta'adda bai da amana.
Kana goyon bayan haka?
Ɗan ta'adda bai da alƙawari. Ɗan ta'adda ba a yin alƙawari da shi a cika. Amma dole sashen hankalin da ya kawo, dalilin ya ce ba zai ba, in ka lura dole ya zo ya amince wannan 'yan sa kai ɗin. Ya zo ya ɗauke su, ya ba su training, Ya sai musu abubuwan hawa, ya sai musu abubuwan amfani waɗanda za su yi amfani domin a yi. Duk da da yawansu sun waye gari cewa sun dawo cikin birane suna kokowa da 'yan mashin da 'yan keke napep, wanda ba shi ba ne aikin da mai girma gwamnati ɗauke su. An ɗauke su ne domin su kare rayukan mutane da mutuncin mutane.
Ba mamaki kila ba a ba su kayan aikin da ya kamata su fuskanci abokan gaba ba.
A iyakar tsarin da yake da abin da yake huɗu, duk abin da ake tunanin ya ba su ya ba su. Abin da ake magana naira biliyan 10 aka ware. Naira biliyan 10 kuwa a to na yadda, na yadda.
Warewa daban, comrade, warewa daban, aiwatarwa daban.
To ya kamata
Kana ganin a ce mutum na da abincin shi cikin gida ya hita dawa wurin farauta?
to na yadda mai girma gwamnan jihar Katsina a Dikko Radda ya ji tsoron Allah, waɗancan kuɗi da aka ware domin yin wannan aiki, domin kare martabar mutanen jihar Katsina, domin kare mutuncinsu, domin kare rayukansu, wanda shine gwamnati ta ba da dama, to a tabbatar da cewa an aiwatar da wannan.
To.
Ya samu haɗin gwiwa mai kyau tsakanin shi da sojojin da ake kawa, kada ya bari a yi mishi aikin soja. Aikin soja wani lokaci akwai shirita.
A'a, comrade.
Ina ni tsohon soja ne.
Mutum ya sa sulke ya shiga daji.
Ni tsohon soja ne, ina gaya maka. Duk labari ya yawa. Wai ba ka manta za ka iske in mutum ya cika surutu a ce ka cika surutu kamar tsohon soja. Ai in kana neman labari, in kana neman labari da surutu da sokana, sai tsohon soja.
A'a. Saboda a'a.
Tsohon soja akwai labari.
To ai su wayannan ba tsohi ba ne, masu yi ne wanda suke ciki.
Wai shi ne nake gaya maka, da haka shi soja kuri ke gare shi. Ya kamata su aje wannan abin su fita aje a haɗu mutane. Abin da sa nake wannan magana, Jamilu,
Ai kuma da yanzu wannan magana da kake yanzu ka ce kai tsohon soja ne, wasu za su ce kai da kila gudowa kai kawai aka ya za a ka zo yanzu kai ne za ka ba da shawara.
ni faɗa ne gidan soja na bugi wani sajan aka kore ni. Ai ba wani abu ne mai abin nan.
A'a.
Mu ne National Guard na farko da aka fara ɗauka. Mu ni ina cikin National Guard na farko. Aka je irin ɗan ihsan nan da ake mana a local government, aka bani da ƴan kuɗi na sai agogo na da ƴar takalmi na, ka san da ƙyale ƙyale.
Kana kai ƙwambo
Wani eh ina gaya maka, wani kawai ya zo ya ce in bashi agogon na bashi. In bashi kuɗi na na bashi, kuma wai na cire takalmi na ce ba zan cire ba. Ya mare ni.
kuma kai ka saya da kuɗinka.
Ni na saya da kuɗi na. Ɗan Alawi da ake bani local government, local government ina ta bani. Ni kuma na biye mishi muka yi faɗa, ne mai gaɓo gaɓo. To daga nan aka ce a gidan soja ba a faɗa. Da haka ni in tafi.
Saboda haka ka tafi gida shi ya.
Shi kuma aka ɗan ko rage mashi girma aka koya aka yi ban san da aka yi ba, tunda shi ya ɗan fara girma a gida. Ka ji da aka yi lamarin. To da haka kada a yi labarin gidan soja. Su fita su je su iske mutanen nan. Yau ga abun kunya nan da ake nema a ba sojojin da suke ƙoƙarin kare mutunci da martabar jihar Katsina. A cikin satin da ya wuce aka ɗauki Janar Maharaz Ismaila Tsiga. Na san ka samu wannan labarin. To muna nan mun sa ido mu ga me sojojin ƙasar nan za su yi.
Ina sane. Ƙasar mata su mutanen ma sun fitar da cewa suna nema a ba su naira miliyan 250, kwata biliyan.
250. To in wannan kaga ba hauka ba ne. Ya kamata sojojin ƙasar nan su gane cewa akwai aiki gaban su.
Su kuɗin nan yanzu in za a kai su za a tura su ta akawun ne ko za a kowa zai zauna ya lissafa su a tabbatar sun cika.
Ai abin da suke kallo, Alhaji Jamilu, abin da suke kallo ganin suke Janar Tsiga yana da kuɗi. Bari in gaya maka ɗaya daga cikin tasirin Janar Maharaz Tsiga. Kaga satin da ya wuce tafiyar da ya tafi Tsiga, ya shiga Tsiga kenan sai an yi sallar Idi sannan zai hito. Duk rana ta Allah sai ya ba mutum 300 abinci, abin da za su ci duk rana ta Allah. Sai ya wata 2, wata 3, har wata 3 a cikin garin Tsiga. Ba kowane babban mutum ke zama local government ɗin shi a ƙauyensu ba irin yadda Tsiga ke zama.
To amma kana ganin mutumin da ke iya wannan ciyarwa bai da kuɗi, in ba kuɗi ya zai iya ci da shi?
Kallo suke, kallo suke, bai da shi, noma yake, noma yake, ɗan noman da yake shine suke ganin kamar kuɗi ke gare shi. Ai hatsi yake ba da. Hatsi yake ba da. Sai kuma in aka waye gari lokacin azumi ne zai baka hatsi kuma ya baka ɗan abin da zaka je kai cefane. To ina gaya maka waɗannan 'yan ta'addan asirinsu ya kusa tonuwa. Akwai mutanen Allah waɗanda ba a taɓa. Yanzu in ka ji masallatai da majalisu da al'umma mutanen kirki da ke mashi addu'a Allah ya ƙwace shi, Allah ya tona asirinsu, ba su da iyaka. To wannan alama ce ta wannan ainihin tambarin wannan take da ake na dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Duk wanda yake tunanin ya samu wani abu yau ya tuna cewa jiya bai da shi, gobe kuma ba dole ba ne ya samu.
Ƙwarai, in bai wanke tukunyar shi ta jiya ba, maganar abinci girkawa bai.
Ina gaya maka, in mulki kake takama da shi, ka yi kwaikwayo da mutanen kirki yadda suka yi ayyukansu na alheri. Ka yi kwaikwayo da mutanen kirki da suke nema su yi ƙoƙari su ga an yi abin da aka yi. Amma in ka wayi gari ka ce tsayawa za ka yi kawai domin wai kai yau kana kai ne kaza, kai ne kaza. To an taɓa waye gari da ba kai ba ne. Sannan kuma gwamnoni nawa suka yi yau ba su ba ne. Sanatoci nawa aka yi yau ba su ba ne. Ministoci nawa aka yi yau ba su ba ne. Da haka amma in ka waye gari cewa kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi, Dauda Dare, bai yi niyyar sasancin ba amma ya yarda zai yi saboda al'ummar shi.
Yanzu kuma da bari mu duba tun da ka gangaro muna batun maganar tsaro da ake gani ya kamata a ce gwamnoni sun yi hoɓɓasa. Muna so mu gangara mu tafi ƙasa akan abin da tasirin da ilimi wato rashin tsaro ya yi da illar da rashin tsaro ya wa ilimi. Amma kafin nan mu kalli a irin wannan gaba da ake magana, in ka kalli irin Zamfara da kake magana, ka kalli Katsina, ka kalli Kaduna, mu gangara Kebbi da Sokoto, ta fuskar maganar tsaron in ka dunkule shi ga baki ɗaya, wace hubbasa kake ganin ƙila wani gwamna ne a matakin farko za ka iya cewa ƙila ya ɗauko hanya da kake ganin wannan abun yana iya kai ƙarshe, tunda har kai kana ganin cewa tunda an gangaro har an fara taɓa mutanen da suna da daraja sosai wurin Ubangiji, abun na iya kai ƙarshe? Wanda gwamna ne kake ganin kila za ka iya bashi? A satin da ya wuce mun kawo wani ne ya ce shi a wani ɓangaren ma in aka ce gwamnonin Najeriya ba zai wuce ba su ƙila kaso 30 ba ko 25 ma na ƙoƙarin da suka yi. Kai ta fuskar ka.
To shi wannan al'amarin yana da ƙalubale da yawa ne. Shi ne magana ta gaskiya. Muka shimfiɗa mai kyau yadda masu sauraron mu za su gani.
Da masu kallo.
Da masu kallo. Shi ainihi matsalar tsaro irin wannan wadda muke ciki, huɗa matsala ta cikin gida ba ta soja ba ce.
Wato magana a ce an kawo sojoji a harba a harba banga.
Ba ta soja ba ce. Matsala ce ta magana ɗan sanda.
To su 'yan sandan nan da ake ta kuka, ake ta kirdaran cewa kaza kaza kaza.
Haƙƙin ɗan sanda ne. Shi ne ake baka labari. Haƙƙin su ke da wannan haƙƙin. To abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi ina gaya maka, Ya abin da gwamnati ta yi, ta haɗa soja da ɗan sanda su yi aikin tare, amma a ƙarƙashin jagorancin ɗan sanda.
Yaƙin sunkuru ya kamata a yi na ƙasa.
Sai aka waye gari cewa aka ɗauki aikin kacakas aka ba soja. Bari in ɗauko mai saurare tarihin yadda aka yi. Da aka yi mulki na Shehu Shagari daga 1979 zuwa 2000, zuwa 2083, zuwa 2000
1983.
1983.
Eh.
Sojoji sai suka gama mulkin su, da suka ba da mulki ga farar hula, sai aka mai da soja bariki. Da aka mai da soja bariki, suka koma bariki.
Gabaki ɗaya aka kwashe su aka maida su gida.
Da Eh, sai suka waye gari babu abin yi, babu kuɗi.
Sun koma gida kenan.
Sai dai a yi karta, a yi ward, a yi ludo, a yi kwada, a ci gyaɗa, a ci guguru. Wanda ya gama mulki ya dawo ya waye gari cewa abin da zai ci guguru da gyaɗa yake ci. To shi yasa lokacin da aka dawo juyin mulki ba ta yi kyau ba.
Harka ba ta yi kyau ba.
Da aka zo juyin mulkin 2083, sai sojoji suka ba da goyon baya, sai aka yi. Shi ne na Janar Muhammadu Buhari.
Da Shagari.
Da Shagari. Da aka yi wannan juyin mulkin, aka zo Babangida ya ansa, Abacha ya ansa, Abdulsalam Wanka ya ansa, Shan waye waye, har aka zo yadda ake so. Shi yasa kaga lokacin da Buhari ya dawo, sai ya ƙi yarda ya ƙyale soja, sai ya kama soja ya riƙe.
Saboda ya san mutane ya san amfanin da suka yi.
Ai ya san abin da ya faru. Ya san abin da ya faru lokacin da suka anshi mulki.
Suna iya mai banda ƙasa.
Kaji abin da ya faru. Shi yasa ya kama su ya riƙe.
Sai aka ta sha bakin manja.
Muka yi ta ihu. Muka yi ta bala'i cewa a kori su Buratai, a kori wa, a kori iya banza da mutane, ya ƙyale mutane. Ya san abin da yake gudu. Kuma da ya zo da ya zo Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri, Allah ya maka albarka.
Dillalin wada shi ya san kuɗin jariri.
Da ya dawo sai ya ba wannan gwamnatin ita ma shawara cewa kar ka rabu da soja, soja zai iya musu illa. Shi yasa kake jin ana ta muhawara, wasu ce sojoji ba su iya jin mulki, muna kira ga sojan ƙasar nan ya zo ya anshi Najeriya, Najeriya kaza kaza, aka yi ta ihu ake ta
Har ma an taɓa ganin shi Brigadier General ma na soja yana cewa maganar juyin mulki can amanar ƙasa ne.
Amma dai na To ai duk irin dama da sarari ko mulkin sojojin suka yi, iyakar abin da za su samu ke.
Kaza da sauransu.
Kaji inda aka samu matsala. To da aka samu wannan matsalai, sai aka waye gari cewa sojan da ya zo tun daga Abuja za a ba soja umarni ya aiki a Niger, ya aiki a Tegina, ya aiki a Kebbi, ya aiki a Sokoto, ya aiki a Zamfara, ya aiki a A'a, ai su gwamnoni ba su ke da sojojin ba.
Gwamnoni ba su da tasiri. In misali duk da haka Tun da aiki ne na haɗa kai.
Sojoji na gwamnati tarayya ne. Duk yadda aka kawo su, duk yadda aka kawo su, ai dole umarni suke bi. To tunda ko umarni suke bi, da haka su umarnin da aka ba su daga can shi ke tasiri.
Umarni daga sama.
Daga sama. Da haka yau in aka ce ga ɗan ta'adda can ya wuce, shi sojan in ba umarni aka ba shi daga sama ba zai bi ba.
Ita kuma sama tana da wayar taɓawa.
Ita kuma tana da wayar taɓawa, kuma ita ba da umarnin. Bari in gaya maka inda matsalar take. Da ake cewa soja, ba soja yake ba, solda yake, solda. Bahaushe ne ya mai da shi soja. Domin shi ka san in abu ya mashi sauƙi kamar bokiti, ai bucket yake, sai Bahaushe ke cewa bokiti.
Ya ce bokiti kawai.
To haka soja ana solda sai ya ce ai.
Abinda wannan soldier yake nufi, duk duniya ne soldier. Wannan S ɗin tana nufin solidarity or sacrifice. In kana soja, dole ka zama kana da solidarity ga ƙasarka, ga al'ummarka, ga kowa.
So, akwai kamar yadda 'yan sociology suke cewa akwai social solidarity, akwai organic.
Aka organic. Sannan sacrifice, dole kai sacrifice ɗin kanka ka je kai aiki. O ɗin tana nufin obedient. You must be an obedient officer. Dole ka zama kana da biyayya.
Kana da biyayya.
Ka fahimta? Kaga waccan biyayya kenan. Ko kayi ka yadda kayi solidarity, an ɗauke ka daga inda aka an kai ka, to akwai obedience. Dole ka zama kana da biyayya.
Sami'ina wa adana.
Yawa. Sai L ɗin nan, soul, sai ka zama dole kana da ladabi na loyalty.
Loyalty.
Eh. D ɗin nan tana nufin discipline. Dole ka zama kana da discipline.
A'a.
Dole in an ce ka yi, ka yi, in an ce ka bari, ka bari.
Yau mun ƙara ilimi kuma
Sai I ɗin nan tana nufin you must be an intelligent.
Babu dolo cikin Ba dolo a soja.
Ba maganar dolo. Eh, sai E ɗin nan tana nufin you must be an experience. Kana da experience na soja.
Duk dai wasu karismomi da ake buƙata.
Sai R ɗin nan tana nufin respect.
Duk karismomi da ake buƙata wanda shugaba ya cika dole.
Shine ma'anar soldier. Dole shi ya ƙunshi. Ana gaya maka shi maganar soja duk duniya ne. Ko ina haka suke kiran shi soldier, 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 soldier. Haka America take kiran shi. Haka ina ne, haka Najeriya. Ka fahimta? To waɗannan kalmomin su suka haɗa soldier. Shi yasa yake da takure sai umarnin da aka bashi. Akwai ɗa'a da biyayya da umarni a gidan soja ya haɗu nan gurin.
Duk an same shi kacoci.
Shi yasa kake ganin in ba umarni aka bashi daga can sama ba abin da zai iya yi. Ba ruwan shi da gwamna. Ka fahimta?
Balle shugaban ƙaramar hukuma.
Balle shugaban ƙaramar hukuma, Allah ya maka albarka.
Almajiri.
Su kuma su za su gaya mashi inda abin yake da inda abin yake. To abin da yasa na ce maka ya kamata a ce an yi haɗaka ɗin, amma ƙarƙashin mulkin ɗan sanda. Shi ɗan sanda, in ka kula, in ka ɗauko yadda rank ɗin shi yake, in ka taho da kwamishina, to a jihar ma akwai area commander waɗanda kowane senatorial zone yanzu ma biyu biyu ne. Sannan a local government
Ko wani abu ya cunkushe, ba sama za a jira aiki ba, daga can can za su ce.
Shi channel ɗin ɗan sanda daga ƙasa yake tafiya ya sama. Na soja ko daga sama yake tahowa ya ƙasa. Abinda mutane suka kasa gane kenan. Ka fahimta? Sannan sai a wayi gari cewa kuma a kowace gunduma da ake kira war za ka ga akwai abin da mai kira outpost.
Outpost.
Banda a local government akwai division office. Wata local government ɗin za ka ga ɗaya gare ta, wata biyu, wata uku. Local government ta saka girma za ka ga tana division office ya kai biyar. Sannan kowane outpost ward kenan akwai. To za ka iske duk inda mai laifi yake bai iya yin awa 44 ɗan sanda bai san shi ba.
Wato abin da ake kamar yadda dai ake da kansala da ke zaman madadin shugaba ko shine gwamna, shine dan majalisa, shine gwamna a wannan
Na wannan guri. Wannan ai wakilci ne, haka wakilci ne taso.
a wakili Haka kuma aka ce su ma 'yan sanda suna da outpost nasu wanda su a wannan territory din ko kuma wannan dan yankin kusan sun san kowane gida.
Su ma suna da outpost. Haka ake so daman duk inda aka taho sai ka yi reporting to the nearest police post. Nearest shine zaka je gundumarka. Daga gundumarka in aka kasa sasanta ko aka kasa fahimta, sai a tura ku division. Daga division in aka kasa tura, sai a tura sai area command ya ba da umarni. Daga area command sai a tai command, sai a tai jiha. To su kuma haka tsarin nasu yake. Sannan shi police shi ma kamar da maka shi ma duk duniya ne. Shi wannan police da yake nihi, wannan P tana nihin peace or polite. In ɗan sanda ya zo wuri kamata ya muku sallama, "Assalamu alaikum. Peace be upon you." Sannan kuma ya zo polite.
Abokin kowa.
Abokin kowa in polite way, ya girmama ku, ya mutunta ku. Malam Jamilu an turo ne ko Malam Imrana da Allah muna neman ka a office ɗin.
Eh, salama salama.
Cikin lumana shine peace or polite.
Ba magana kai kai.
A'a, babu, babu. Ai yan sandan yanzu ne da ba san abin da suke ba suke ta wulakanci ga gaskiya mutane kwasa karan mahaukaciya a kwashe ka a zuba a cikin mota a ce an tare kai a wulakanci. Ba haka ɗan sanda yake ba. He is always in peace or polite. Sai ordinary tana ne obedience. Every police officer must be an obedient somebody. Ya zama yana da da'a, yana da biyayya.
Yanzu kuma
A ban gaba ba. Sai L ɗin ta ɗan sanda ita kuma tana ne ita ma loyalty ɗin shi ya zama 100%.
Su ma dai sun aro can.
Akwai loyalty shine police. Sai I ɗin nan tana ne intelligence, shi ma akwai intelligence. Sai C ɗin nan tana ne every officer ya kamata ya zama civilized. Akwai civilization.
Kar ka zama, kar mu ɗan sanda ya zama ba gidaje ya zama jirgi.
Sai A bai kamata ba, ya kamata ya zama da yana da wayewa.
A zo a yi mai wayo.
Ba ga yadda suke aikin su ba. Za su zo su zanna wuri suna jin kana baranka da ma suna kwasa a rediyo ko a talabijin ko a waya.
Cikin wayo. Ko a ce ma to wane ka gani ka ansa layinka.
Eh, yau.
Mu mun san yadda za mu yi mu hidda kai.
Ka gane, dole sai da hikima.
Tunda in ba wannan intelligence In ba wayewa.
Ba in ba civilization babu. Sannan kuma experience, zaka zama kana da experience shine police.
To sai aka waye gari cewa yawancin 'yan sanda ma da yawa da suke aiki ba su ma san ma'anar police ɗin ba.
Ko mutum ma ya gamo shaye-shaye ya addabi unguwa kawai ya ga an cika.
Haka ne yake. Sai ma ya yi kawai bayan shekara 2, 3, 4, 5 sai ya gashi da uniform ɗin sanda. Kaga ya sa uniform ne don ya kare kanshi ya ci gaba da tsula tsiye shi. So in aka ba ɗan sanda jagoranci, soja yana bin shi yana taimaka mashi, ina gaya maka iskancin da wulakancin zai bala'in raguwa.
Kuma da bari mu duba misali jihar Kebbi da Sokoto. Jihar Sokoto ita ma ta bi sahun jihar Katsina da Zamfara da suka yi irin wannan kaman wasu guard ko kuma wasu jami'an tsaro da za su inganta ko kuma su taimaka ma jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji da abin nan aka yi wasu Civilian JTF da sauransu. Wanda har yanzu dai akwai birbishin matsalar tsaro a wayannan yankuna, musamman Sokoto, in ka kalli irin Isa, Sabon Birni, Illela da Goronyo. Muna so mu idan mun natsa ko kuma in mun dawo hutun takaitaccen lokaci mu kalli irin tasirin da rashin tsaro ya yi ma ilimi a arewacin Najeriya, kuma wace hanya ce gwamnoni za su bi su gyara tuwonsu na gobe. Mu kalli jihar Sokoto, ya ka kalli al'amarin maganar tsaro a jihar Sokoto, tunda muna magana akan gwamnoni ne bai ɗaya, ba mu ware wata jiha ba.
To ai shi babban matsala, ina gaya maka yadda aka ɗauko hidima ba za ta iya yiwuwa ba haka.
Hujja.
Jamilu. Dalili ko shi ne.
Yanzu aka fara kuma ai ya kamata a musu uzuri.
A'a, oh, a'a.
Ya kamata a musu uzuri kamar.
Ai te Bahaushe cewa yayi duk Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gano.
Ba a samun sauyi kamar.
Ana samu, amma ya kamata sauyin a fahimci ya yake. Magana ta gaskiya.
To muna jin ka, muna jin ka, eh.
In ka kalli jihohin nan da ake da matsalolin nan, sai a waye gari cewa me yasa in lokacin zaɓe ake zuwa kuma a yi zaɓa? Ba zan sake.
Kowace mazaɓa ana iya kai rumfa a yi zaɓe lahiya, a yi zaɓe lahiya, ma'aikatan hukumar INEC su je su yi zaɓe.
Ana kaiwa. Ka sani na sani. Eh, sannan kuma me yasa lokacin da ake, ina gaya maka, me yasa kuma lokacin da ake kamfen kuma ake shiga a kamfen?
Akwai lauje cikin naɗi kenan.
A Jamilu akwai, ka sani. So abin da muke fata, duk abin da yake zuwa ya dawo, ya kamata shugabanninmu su ji tsoron Allah su gane cewa akwai gobe. In ofishin gwamna kake, ka duba za ka ga ba hotonka ba ne na farko kuma zai zama na ƙarshe ba.
A wanke tukunya.
In minista kake, ka duba ba kai ba ne na farko kuma ba kai ba ne na ƙarshe. Amma ya za a yi a lokacin ka domin a riƙa yabawa kamar yadda ake yaba ma irin su Sardauna, irin su Tafawa Balewa, irin su Tarka. Ka fahimta? Da haka ka yi iyakan yinka, tarihi yana nan. Duk wani abin da za ka zo ka yi, ya kamata ka yi abin da gobenka za ta yi kyau. Ai wannan maudu'in da aka kawo don tuwon gobe ake wanke tukunya ba ƙaramin tarihi yake da shi ba da tasiri akan mahanga ta waɗanda suke akan madafun iko.
Sosai.
Duk wanda ke kan madafun iko, Alhaji Jamilu, na farko ya ba shi aka fara da shi ba kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Amma me yasa yau shekara 69 da mutuwar Sardauna, amma har yanzu ana jimamin shi kuma ana alhinin rabuwa da shi?
Ana cewa saboda ya wanke tukunyar gobe ma har da jibi ma.
Ya wanke tukunyar shi. To haka muke so gwamnoninmu su wayi gari cewa duk wanda ya samu dama ya riƙa kamantawa domin ya wayi gari ko gobe zai bar wurin. Yanzu akwai waɗanda suka yi gwamna. Kada mu yi nisa. Kawai bari misali biyu zan baka. In ka ɗauko daga lokacin da aka ce Shehu Shagari yana da gwamnoni 19, amma yanzu uku kawai ke da rayuwa. A cikin ukun kuma mutum ɗaya kawai ke motsi.
Ciyawa.
Shi ne Awal Ibrahim, sarkin Suleja. Ya yi gwamnan Niger lokacin Shagari.
Na.
Jim Nwobodo shi ne nake gaya maka, a'a, ai na gaya maka wai shi ma ke har yana zuwa.
Kuma har yanzu ma ana ganin da daraja wanda tun da aka gashi basarake.
Ai sauran hede a kwantas a tayas. Shi ma haka ake ƙoƙarin haka. In ka ɗauki Jim Nwobodo na Enugu, yaushe rabon da ka ji shi, kila ma ɗauka kake bai da rayuwa. Sai kila Bamanga Tukur na Gongola. Kakan yau ina Bamanga Tukur yake? Bamanga Tukur na da ran shi. Jim Nwobodo yana da ran shi. Awal Ibrahim yana da ran shi. To su sauran wannan bai iya zama musu izina su gane cewa to ya kamata ma su ma su yi.
Su gyara tuwonsu na gobe dan gobe.
Yes. Yanzu misali, yanzu in ka zo jiha ta Katsina, komai lalacewa ka sai kayan mu Malam Umaru Musa addu'a lokacin da yake gaba. Duk shiriri ta da lalacewa irin ta Ibrahim Shehu Shema, sai kayan mashi addu'a domin ya yi abin da duk ya kamata. Lokacin da Ibrahim Shehu Shema ya zo, ina gama ko bulo bai dora ba a nashi sai da ya gama aikin da Malam Umaru ya gama kaf, wanda shi ake kira continuity.
Eh, an samu ci gaba.
Sai da ya gama aikin Malam Umaru sannan ya dora nashi.
Wannan magana ta ko ci gaban ɗora sha'anin aiki a cikin wannan shiri na Dan Tuwon Gobe, insha Allah za mu samu lokaci mai mata duba irin nasa.
Haka in ka zo ka kalli gwamnatin jihar Zamfara, ina faɗin abin da na sani ne.
Gwamnatin jihar Zamfara, duk irin rashin fahimtar su da Bello Matawalle, duk irin abin da Bello Matawalle ya zo, da ya zo sai ya ci gaba da yin aikin Bello Matawalle kuma yana yin nashi. Haka gwamnati, haka chairman na Gusau Local Government. Kaga ba wancan ba gwamnatin shi bace, amma da ya zo yana bi. Haka in ka je Tsahe.
Sokoto ma an kamanta tunda gwamnan Sokoto shi ma.
Haka in ka je Tsahe, shine zan zo maka. Shine zan zo maka. In ka zo Tsahe Local Government, chairman na yanzu da ya zo, duk irin bala'i da rikicin da ya samu na wannan karamar hukuma, sai da ya zo ya dinga ƙoƙarin gyarawa da dawo mata da martabarta da yin aikace-aikacen da tsohon chairman ya fara. Ka fahimta? Shehu Garba ya tabbatar da cewa yana yi, yana yin wannan, yana yin wannan, yana yin nashi, yana yin wannan. Saboda shi ma yana tunanin cewa da nake mashi magana sai ya ce ai comrade, yana iya waye gari cewa gobe ba ni ba ne. Ni ma zan so wanda ya zo ya waye gari cewa ya ci gaba.
Wato shi ma dai yana kula da tuwon shi na gobe.
Yana ƙoƙarin wanke tukunyar shi kan ƙwarai da gaske.
Comrade, na ka duba mana jihar Sokoto game da wannan, ka fara bayani sai muka goce muka tayi. Ka duba mana batun magana tsaro da shi wannan gwamna shi ma ya yi iyakacin ƙoƙarin shi, ya kwaikwayi gwamnan Katsina da na Zamfara, shi ma ya yi wannan. Wanda kuma kai a fara bayanin da kai ka kawo zancen cewa me yasa lokacin harkan zaɓe akan iya samu a kai rumfunan zaɓe duk inda ya kamata, lokacin kamfen a je a yi haka, zalika su tawagar gwamnoni ma in suka tashi su je su yi abubuwan da suka kamata. Kai mana bayani ɗan takaitacce kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
Akan me?
Akan batun hubbasar shi misali gwamnan jihar Sokoto da tunda mun taɓa magana Katsina, mun taɓa Zamfara.
Shi abin da ke faruwa.
Na Sokoto tana har yanzu tana fuskantar irin wannan matsala ta tsaro.
Ba ma tana fuska ba, tana cikin masifa.
A'a, comrade.
Sokoto ina gaya maka. Ai akwai ƙananan hukumomin da ba su gundumomin ba mutane a wurin. Yanzu kamar jiha ta Katsina.
Comrade, ina?
Ba yauwa, bari in gaya maka.
A'a, mu kalli Sokoto muke so mu yi magana.
Misali zan maka. Ai akwai jihohin da in ka je yanzu, in ka zo Katsina akwai garin da babu kowa.
Wane gari ne?
Ka je Ɗan Musa akwai wasu ƙauyuka wanda an rushe ƙauyukan. Ka je Faskari akwai ƙauyukan da an kori garin. Haka in ka zo
Sokoto wane gari ne ka sani wanda ba mutane? Ya tashi.
in ka zo wajen ka sani akwai ƙauyukan da ba kowa.
Gundumi Ko Sarwa
Garin jiha ka ce ba abin da baka sani ba. Magana ta gaskiya. Abin da nake so da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi, kamar yadda ka faɗi cikin magana ka, ya koyi da abin da
ko ko Gundumi ko Sarwa ko Kubuta.
duka suna nan garuruwa ne da akwai garuruwa akwai mutane, amma yanzu ana nan an koro su, wasu sun taho Abuja, wasu sun tafi Lagos, wasu sun tafi Kano, wasu sun tafi Kaduna. Ai muna haɗuwa da su. Na gaya maka jihohin nan 19 ba inda ba a bani su sharafin kullum na halin da ake ciki. Ko jiya na zauna da mutanen ku na Sokoto. Abin da muke so mai girma gwamna ya yi, kada ya kalli maganar siyasa, ya kalli maganar al'umma. Kada ya kalli shi ne nake gaya maka.
Ai shi ne dalilin da ya sa har aka kawo magana wa'annan community guard ɗin.
Shi ne na taho. Kada ya kalli maganar siyasa, ya kalli maganar al'umma. Sannan duk inda aka waye gari akwai matsala. Yanzu akwai lokacin da aka kashe sarkin Gobir. Ai akwai mutumin da ake zargin cewa, ana zargin cewa da hannun shi da sunan shi saboda yaran sun haɗi. Har yanzu ba mu ji abin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya akan wancan shari'a ba.
Comrade, bari mu ɗan je mu ɗan shakata mu ɗan sarara, in mun dawo za mu ɗora a cikin wannan maudu'in, sai mu kalli wani ɓangare na daban.
Na.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora, sai a ɗan dakace mu. Masu kallon mu, idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, kuna tare da kafar talabijin ta Tozali kamar yadda kuke kallo, wanda ke da taken irin ta akwai na muna nan a cikin shirinmu na musamman mai suna Don Tuwon Gobe, wanda ƙarara take akan wanke tukunya domin al'amarin gobe ya kasance ko tuwon gobe ya kasance da sauƙi. To muna ci gaba da tattauna tare da baƙonmu na musamman, wato Comrade Imrana Wada Nas, shugaban ƙungiyar rundunar talakawa a Najeriya. A Comrade, mun je mun shakata mun dawo.
Na.
Comrade, bari mu duba wannan fuskar. Kana magana a kan lamarin tsaro a jihar Sokoto, musamman da aka samu wannan ibtila'i har da ya sanadin rayuwar tsohon sarkin Gobir na Sabon Birni. Mu kalli wannan fuskar, kayi ambato cewa akwai huɓasar da gwamna ya kamata a ce ya yi kafin lokacin da ba wannan al'amari zai kasance, duk da yana cikin ƙaddararsa. Ka ƙara mana wannan bayani sai mu shiga maudu'inmu na gaba.
Shi ni kira da nake ga gwamnoninmu da shi kanshi mai girma gwamnan jihar Sokoto, duk inda suke da matsala su riƙa faɗi ma duniya a san cewa suna cikin damuwa.
Alhaji Jamilu, bai yiwuwa Shi ne surutu da ake kawai da cikin gida ne.
Yana da SA Media ai. suna
Ina gaya maka, mu in muka zo, mu da muke waje, muka haɗu da nasu na cikin gida, sai mu kwarmata duk inda za a ji a ci. Domin ai akwai malamai irin su Malam Yabo, irin su Malam Bello Yabo, irin su Malam Murtala Sokoto. Akwai irin waɗannan malaman, ai suna yin wasu maganganu, kuma na ji mai girma gwamna ya kasa ba da amsa akan maganganu.
To amma Malam Bello ba za a iya cewa kila ya dawo gida.
Abin da aka ji. Ba magana gida ba.
Tunda in ka duba, ba da jimawa ba akwai wasu zantuka da suka biyo cewa shi Malam Bello ya ma yana mai da martani game da wani abu da aka yi ma gwamna.
Wayannan malaman da nake gaya maka da mu masu rajin kare haƙƙin ɗan adam, duk yadda zaka ji muna nuna kyautatawa wani gwamna, kuma fa in ya zo ya canza ya koma na abin kirki, mu ɗin nan zaka zo kuma dawo kuma mu zo mu yaba. Ina fata ka gansu, ai dole mu yaba.
Ku dai ba ku da matsaya.
Ai mu adalci muke yi. Mu burin mu ya za a yi a taimaki talaka. Ai mu rajin kare haƙƙin ɗan
Kun zama abin nan da ake cewa ba nagari ga iccen kabari.
Duk wanda aka samu a nemo mai kyau domin a zo a sa. Duk gwamnan da ya zo ya yi iyakayen shi, ina tabbatar maka irin waɗannan gidajen naku na Tozali, gidaje waɗanda suke ƙoƙari su tabbatar da cewa sun haɗu matsalolin mutane, an bayyana matsalolin mutane, an share ma talaka fuskar shi, wanda bai da murya ta zama muryar shi. Ina fata ka gansu, hakan zai kasance. Da muke magana da ita mai gidan nan, na ce mata kwanaki na ji wata hirarta akan mata, amma kuma na ji bata zama ta ɗauki ɓangare ba kawai na cewa matan kawai take yaba mawa. Sai da dariya ta ce ai kuma mazan. Na ce ai daman abin da ya kamata, mata in kun yi daidai a faɗin da kuka daidai, inda kuka kuskure a faɗin da kuskure. Mu maza in mun yi daidai, mu ma maza in mun yi daidai a faɗi daidai ɗin mu, in mun yi kuskure akan Hakan muke so gwamnoni su kasance.
Haka nan kuke tsakanin ku da gwamnoni kuma.
Ai ba mu da waɗanda suka yi su. Ai magana arewa ake, ba mu da ƙasar da ta wuce arewa. Magana jihohin muke, ba mu da jiha da ta wuce nan. Da haka in gwamnoninmu suka yi abin da ya kamata, da mu masu kara rajin ƙara ɗakin ɗan adam, da malamanmu da sarakunanmu, dole mu hito mu yaba musu, mu nuna ƙoƙarin da suka yi kuma domin duniya ta sun sani, kuma mu masa addu'a da fatan alheri. Haka in suka zo suka yi akasin haka kuma, dole mu zo mu kwarmata domin su gyara. Mu burin mu ya za a gyara.
Comrade, bari mu duba a wannan batu wanda shine gagarumi a Najeriya, musamman abin da ya shafi maganar tsaro. Abin nan da Bature yake cewa kamar they are interconnected and interrelated, sun cuɗanyu da juna. Comrade, kai mana ƙarin haske na musamman, wace illa kake ganin matsalar tsaro ta yi wa wato ilimi a Najeriya?
Kaca kaca.
Gagarumar illa wadda kake gani. Kuma ta ina kake ganin waɗannan gwamnonin da kake magana za su kama don gyara tuwansu na gobe, musamman akwai wanda suke da wa'adin mulki na biyu, suna neman su samu sanatoci kila ko kuma su aje waɗanda za su gaje su, musamman waɗanda suke da karo na farko kamar irin gwamnan Katsina da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara.
Kaca kaca.
In ka duba duka suna neman su sake ɗarewa karo na biyu ne.
Matsalar tsaro kaca kaca ta yi ma ilimi a Najeriya. Domin an shiga makarantu an kwashi ɗalibai, an shiga makarantu an kwashi malamai, an shiga makarantu an kwashi ma'aikatan makarantu. Tun daga jami'o'i har polytechnics da muke da su, har College of Education, har secondary school, kai har ma primary school. So duk in ka kalli irin wannan abin, daman ya ake kumajin roƙon talakan ƙasar nan wanda bai san fa'idar karatun ba ya zo ya ƙoƙari ya yi ƙomumuwa, ko da rigar shi zai saida domin ya biya ma ɗan shi karatu. Ka fahimta? An waye gari cewa so sai wannan maganar matsalar tsaro ta zo tema abubuwan nan kaca-kaca, wanda shi muke kira ga gwamnonin nan namu da su kalli wannan abin su tabbatar da cewa sun yi abin da duk ya kamata domin su yi maganin tsaron nan. Na farko kenan. Sannan muke kira ga gwamnoninmu, alƙawuran da yawancinsu da yawa suke yi na siyasa bai kamata su riƙa siyasantar da shi ba in aka zo kan magana na farko, kan maganar ilimi, kada a sa siyasa a ciki. Kan maganar lahiya, kada a sa siyasa a ciki. Kan maganar tsaro, kada a sa siyasa a ciki. Wuraren nan guda uku, Jamilu, bai kamata a sa siyasa a ciki ba. Domin na farko ya kamata a ce tun daga kansila har zuwa shugaban ƙasa, kamata a ce 'ya'yan suna karatu a makarantu na gwamnati. Alhaji Jamilu, duk wanda ya shekara 60 a Najeriya.
Wato da in mutum na kwamishina ko wani mataki kar ya kai ɗan shi.
Ai zan zo nan. Zan zo nan, zan zo nan. Kamata ya a ce duk wanda yake da ƙumbar susa, kamata a ce ɗan shi na makarantar gwamnati. Domin makarantar gwamnatin nan, wanda duk ya shekara 60 a Najeriya ita ya yi, Da ita aka taimake shi, da ita ya amfana, kuma ita mai da shi abin da ya zama. Alhaji Jamilu, in baka manta ba, yawancinsu da yawa 'yan shekara 60, 70, 80 a gindin icce ma suka karatu. Ba ma cikin aji ba.
Amma kuma ilimi ya zama yana da inganci.
Kuma suka samu ilimi ingantacce. Da yawansu a zaurukan mutane aka ara suka karatu. Da yawansu a cikin 'yan bukka aka ara suka yi karatu. Da yawansu an wayi gari cewa in sun tafi makaranta, har kuɗin makaranta jani mani ake basu, wanda za ka zo da kuma wanda za ka koma. Abinci sai ka zaɓi irin wanda za a yi, a ce na safe daban, na rana daban, na dare daban, wanda za a yi yau daban, wanda za a yi gobe daban, wanda za a yi jibi
Ko yanzu ai ana yin wannan, wasu gwamnoni na ciyarwa kamar gwamnatin.
daban. Na yi duk zan zo nan, duk zan zo nan. Amma yawanci da yawa riƙon kai na kashi da aka yi ma abin sai lalace. Alhaji Jamilu, lalacewar mutanen matakai. Yau kana ministan ilimi, babu ɗanka da ke karatu a makarantar gwamnati. Yau kana kwamishinan ilimi, babu ɗanka da ke karatu ko gwamna ko minista wanda ke ɗan shi ke karatu a makarantar gwamnati. Yau kana supervisory counselor na ilimi, ‘'ya'yanka ba su karatu a makarantar gwamnati.
Kana ganin wannan yana da wani tasiri tunda dai duk ilimi ilimi ne?
Ah, yana da tasiri. In ai dalilin da ya kawo shi ya sa muke shiga masifa ta corruption. Yau ɗanka guda ɗaya, Jamilu, wanda zai karatu a university ɗin Najeriya, yara 10, in ka waye gari in ka kai su waje, to ɗanka shi kaɗai zai laƙume kuɗin da yaro 10 zai karatu a university ɗin Najeriya.
Ko fiye da haka.
Ina 'ya'yan ƙannenka, ina 'ya'yan yanka, ina 'ya'yan maƙwabtanka, ina 'yan unguwarku, yara da za ka ga suna ta yawon banza suna gararan ba. Duk in kai amfani da wannan, maimakon ɗanka guda ɗaya ya kama hanya ya tafi, in ka bar shi nan zai yi. Muna da makarantu masu kyau, masu tasiri. Kama rabu da ma maganar sababbin makarantu da ake. Yanzu a Najeriya, a arewacin Najeriya, ba jihar da ba ta da university. Tana da ta tarayya, tana ta jiha, banda kuma ta 'yan kasuwa. To ya za a yi a inganta waɗannan makarantu da muke da su? Ya za a yi a mutunta su? Ya za a yi samu tagomashi ta wajen yin haka? Duk ƙasar nan ba inda ba alfahari da university ɗin da ke Zaria. Duk ƙasar nan ba Ahmadu Bello University.
Ahmadu Bello University, ABU.
Duk ƙasar nan ba inda ba a alfahari da University Sokoto. Duk ƙasar nan Usman Dan Fodio.
Usman Danfodiyo University.
Duk ƙasar nan ba inda ba alfahari da University ta Kano, Bayero University. Da sauran tsohin polytechnic da muke da su irin ta Kaduna.
Bayero University.
In ka zo Zamfara, muna da tsohuwar polytechnic ta Ƙauren Namoda. In ka je Katsina, muna da tsohuwar polytechnic ta Hassan Usman Katsina.
Polytechnic tana nan ai yanzu ta dawo Mafara.
Ina gaya maka. A wannan ai ta state ce.
Eh, na tarayya.
Ina fata ka gamsu. Wa ina gaya maka tsohin makarantu ne waɗanda suka daɗe. Ni da yake na yi karatun polytechnic kafin in shiga, sai da muka tsaya muka tantance kimiyya da fasaha.
Makarantar wannan ta kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere.
Eh, duka sai da aka wayi gari irin wayannan abubuwan suka kasance. Ka gane? Ni na yi diploma, na yi national diploma, na yi HND, sannan na je na yi BSc na, sannan na je na yi masters ɗina. Kaga ko gaba inda ban taɓa ba.
Ka taɓa kowane ɓangare in dai maganar ilimi ne, sai dai ka ba da bayani a kan shi.
Kowane ɓangare in dai magana ilimi ne. To duka irin wayannan abubuwan ya kamata a wayi gari a ce duka tsakin makarantun nan da muke da su, duka tsakin abubuwa ya kamata a ce an tabbatar da ana inganta su, ana taimakon su. Sannan gwamnatocin nan, in ku ba nan kuka yi ba, kila 'yan uwanku da ƙannanku nan suka yi. To don haka ya kamata a ce kun ƙara musu tagomashi. Sannan masu arzikin mu su masu waye gari. Za ka waye gari ai da sai ka iske wani yayi ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata. Wani alfahari ko kuma alheri ka kai wa tsohuwar makarantar ka wadda kai? To duk in an wa primary school da secondary school da duka.
Firamaren ka da kai.
To duk in ka kalli irin waɗannan aka taimaki waɗannan makarantu, Jamilu, ina gaya maka alherin da za su saukar, amfanin da za su bai da yawa. Waɗancan mutane da ke gaya maka, iyayenmu da kakanninmu da suka yi 'yan shekara 60, 70, 80, ai yawancinsu classmates suka taimake su.
Yana da yawa.
Wani ba ɗan kowa ba ne, amma ƙila saboda abokin karatun shi baban shi wani ne, sai aka waye gari ta sanadiyar da ya samu aiki kenan. Ta sanadiyar da ya samu ci gaba kenan na scholarship wanda su gwamnati suke badawa. Ta sanadiyar da ya waye gari cewa kila wannan abokin karatun nashi ya zo sai mashi gida, kila da gidan haya yake ko gidan iyayen shi, ko ya sai mashi mota ko makamancin haka. Bari in koma maka tarihi.
Ko kuma a ce ƙila ana zaune makaranta, ƙila alli ya ƙare ko matsalar ruwa ko wani abu makamancin wannan zai zo yaro.
Ai duk irin wannan in ƴaƴanku suna yi, yaron ka in suna nan, ai in yaro ya koma gida zai gaya maman shi ko ya gaya baban shi cewa baba, ai yau allonmu da dastan mu muka nema muka rasa ko sun ƙare. A cikin ajiyar shi na isa. Ko kuma baba, ai yau da muka je ƙasa muka zanna saboda duk kujerunmu sun kakkare.
Ƙila ma yaron ɗan ɗan kwamishina ne ko ɗan ɗan wani minista ne ko.
Ina gaya maka in ma ɗan minista ne, kai tsaye minista nan zai yi magana da kwamishina na ilimi na wancan, tunda ai suna da sarƙa wadda suke haɗuwa suke magana kai tsaye ai.
In ɗan gwamna ne ko minista zai magana da kwamishinan nan, ko kuma zai magana da supervisory councilor ɗin abin nan. Amma duk an kwashe wa'annan abubuwan an lalata. Ka san sanadiyar haɗuwar Shehu Musa 'Yar'adua da Janar Muhammadu Buhari, makaranta ta haɗa su, ba su da wata alaƙa ko ta kusa. Makaranta ta haɗa su.
Saboda karatu.
Saboda karatu. Da suka haɗu makaranta can, irin ɗan short time break nan da ake yi, sai shi Shehu 'Yar'adua lokacin mahaifin shi yana minista. Sai in ya taho gida sai ya baro Buhari a gida a makaranta. In ya koma ya sami shi, kai baka je ko ina ba, sai su ina gida mai zan yi.
Ba wurin zuwa.
Amma je gidan ma waje da za a yi ma in dawo.
Ba labari.
Sai shi to ka riƙa zuwa mu tafi gidanmu. Daga ste gidansu ne aka fara wannan zumuncin har abin ya nisa, har aka zama 'yan uwa, har aka zo har ya auri ɗaya gidan. Kai lokacin da aka kawo takardar gidan soja ta Shehu Musa 'Yar'adua, sai shi babansa ya ce a bai yarda ba. Ya ce ya za a yi yaran nan suna tare? Ka san iyayenmu na da, kakanninmu, su sun yarda da cewa ɗa na kowa Ya ce ya za a yi yaran nan suna tare a ce an kawo, ya ce bai so.
A ce suna tare a ware Ba da Buhari ba.
Aka koma aka je aka kawo takardun nan guda biyu, da ta Buhari da ta Shehu. Ka je da aka yi
Wanda inda an ce dai ƙwarya tafi ƙwarya da ba za su haɗu ba.
Ba inda za su haɗu. Irin yadda suke kwasa 'ya'yan suna kai su Turai, da yadda yake kwasa 'ya'yan shi ma Buhari yana kaiwa Turai, da a ce 'Yar'aduwan ma haka ya kwashi 'ya'yan shi, ai da ba su haɗu ba. Amma nan suka zo suka yi karatun, a nan suka zo suka tafi. Sannan kuma a wancan karnin in aka gama karatu, wanda aka ga yana da fahimta sosai shine ake ɗauka a kai waje. Fahimta ke sa a ɗauke ka, kaga ya zama based on merit kenan. Sannan wanda aka zo ya gari cewa yana da kuma bin shi, su kuma ake ɗauka kuma a kai ƙasashen Afirka. Akwai Turai, America ko Ingila, sannan akwai ƙasashen Afirka. Sannan waɗanda suke bin su, su ne ake bari a university ɗin Najeriya. Ka gane? Su ne wasu su zaka iske sun yi irin su Ibrahim Coomassie, ka gane? Irin su wane ne, irin su dukkan muna da wannan tarihin, yana nan mun san shi.
Comrade, bari mu duba magana shi ilimin nan da muke magana. Kacokan idan aka ce yau gwamnoni za su aza ɗan ba game da gyaran ilimi a arewacin Najeriya, ta ina kake ganin ya kamata a fara? Musamman bari mu duba wata jiha da bamu taɓa ba tun da muka fara wannan tattaunawa, irin jihar Bauchi. A kwanakin baya akwai wasu rahotanni da suke ta yawo, ana ta yama ɗiɗi a ƙasa cewa akwai makarantun da ma sun kware, wasu suna ta zubar da ruwa, wasu babu kujerun zama, a daidai lokacin da ake ganin gwamna ya ware wasu kuɗi ba kanshi, ko kuma gwamna ya yi amfani da wani ƙwazo da yake da shi ya gina gidan da gida na alfahari wanda ake ji da shi, wanda duk jihar Bauchi gida ne na a zo a gani. In muka duba ta wannan ɓangaren, ya kake ganin gwamnoni, musamman mu kalli irin wannan jihohin da ake ta maganan babu kujeru, babu rufi ya buɗe, kai al'amuran ilimi ma sun taɓarɓare saboda matsalar tsaro. Kacokan idan aka ce gwamnoni za su kalli fuskar matsalar ilimi, ta ina suke ganin za su fara?
To, bari mu fara da Bauchi. In ka ɗauki maganar Bauchi, shi dai mai girma gwamnan jihar Bauchi, Bala Muhammad, shi ba educationist ba ne.
Bala Muhammad Kaura.
Shi ba ainihin product ba ne na ilimi.
Ƙila bai yi aiki ƙila ɓangaren educational sector ba.
Shi dai ya waye gari mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai kuma ba rago ba.
Ba wani
Saboda shi ya kawo mashi, ya kamo hanya, ya samu dama ya zo ya yi majalisar tarayya, ya samu dama ya zo ya yi sanata, ya samu dama ya zo ya yi minista, yau ya waye gari yana gwamna. To kaga in an waye gari cewa kila an gan shi da wani abu, bai zama abu mamaki ba ko abin al'ajabi. Amma in aka kalli irin yadda tarihin ilimi yake da shi a ƙasar shi, a matsayin Bala wanda yake tunanin zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya gobe, wani irin tagomashi ya ba ilimi waɗanda ya san cewa jihar Bauchi jiha ce ta 'yan boko.
Akwai naƙasu kenan.
Ya kamata a ce ya ba ilimi mahimmanci don jihar su jiha ce ta 'yan boko. An yi 'yan boko da yawa. Nan Tafawa Ɓalewa ya hito. Nan ya sunan dattijan can sarakin nan, tsohon ɗan bokon nan yake da suna. So in ka dinga lissafi irin su Yayale Ahmed, irin su waye, suna da 'yan boko da yawa. In ka je irin su ƙaramar hukumar Azare, irin su Katagum, irin su waye wa, za ka iske 'yan boko suke da su, tsantsan 'yan boko. Ina fata ka gamsu. To da haka ya kamata cikin abin da zai ba muhimmanci, ya kamata a ce ya ba ilimi muhimmanci a jihar shi ta Bauchi kafin abin da zai biyo baya. Yanzu in ka ruga da gudu kuma in ka tafi Jigawa, Kaga shi Jigawa, duk irin ƙoƙarin da yake, Umar Namadi ya waye gari cewa dole ka yaba mashi.
Magajin minista ko?
Magajin minista. Ni ai mun darakta na kuɗi, ai mun yi aiki da shi a inshorar lahiya NHIS. Na san Umar Namadi da kyau. Kaga yana cikin gwamnan da suke ƙoƙari.
Ka a ce kila dan ya taɓa yi maka wannan mukamin ne za ka zo cikin shirin gobe ka.
To shi Bala Muhammad me yayi mana Nake ba da labari. Ai ina ga ai tahowa ne duk zan faɗi.
Kayi bugi sa bugi tanki, ai shi ya ka duba can.
In Bala Muhammad PDP yake, shi ma nan PDP yake, kaga ba PDP yake. Ina so a gane duk waɗanda suke ƙoƙari, na gaya maka Jamilu, duk wanda suke ƙoƙari ya kamata mu haɗi domin mu ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba. Waɗanda ba su ƙoƙari mu gaya musu domin su yi. So in ka kalle shi, yana ƙoƙari a jihar ta fannin ilimi da sauran abubuwa waɗanda ya kamata Umaru Namadi. In ka zo jihata ta Katsina, gwamna na PhD ke gare shi na ilimi. Dakta ne.
Yana ta ikirari ma.
Ina fata ka gamsu. To da haka kaga ya kamata a ce Ya ina gaya maka, ya kamata a ce ko maganar ilimi a jihar Katsina ta samu tagomashi.
Yana ta ikirarin PhD.
Ta samu tagomashi. Ta samu tagomashi.
To me ya haɗa shi PhD? Ai shi PhD muke magana, ba ilimin secondary da primary.
Ai A'a, shi PhD, duk wanda kaji an ce yana da PhD, dole sai ya zama educationist. Educationist. Saboda ai daga inda ake rabuwa, daga wajen masters ake rawa. Wannan zai je ya MBA, Master in Business Administration, Master in Public Administration, Master in kaza. Wannan kuma zai yi MSc. Ka fahimci inda ake rabuwa. In kai MSc shine zaka tafi kai tsaye ka je kai PhD naka. In kai MBA ko MPA ko makamancin haka, sai ka ƙara wani karatun sannan zaka je kai. Kaga daga nan ne ake rabuwa, wanda zai yi koyarwa zai tafi ya koyarwa, zai je MSc, wanda kuma zai abin nan. Ni tsohon ma'aikacin university shi yasa nake gaya maka wannan kai tsaye. To tunda ko gwamnan mu an waye gari cewa haka, to ya kamata a ce ya waye gari cewa ilimi ya samu tagomashi a jihar Katsina, wanda muna fata. Sai in haɗa in je makwabciyarmu, wanda na san tashin hankali da rashin zaman lafiya da matsalar jihar shi ya kawo ilimi ke samun halin da yake samu a jihar Zamfara. Mai girma gwamnan jihar Zamfara,
Dauda.
Dauda Dare, shi ma PhD. Ina so ka san wannan. Kaga ya kamata shi ma ilimi ya samu tagomashi a jihar shi.
Na.
Ina fata ka gamsu. Ciyaman na Tsahe Local Government MSc ne. Shi ma ya kamata a ce Tsahe ta samu tagomashi na ilimi.
Kuma tana cikin ƙaramar hukumar da ka fuskanta
To babban abin da in za ka yi musu uzuri waɗannan mutanen, iyakar abin da za ka yi musu uzuri kenan. Tsahe suna da 'yan boko. Nan da ta Tsahe ya hito fiye da shekara 30, kasan da ta Tsahe. In fahimta. Sannan in ka dawo cikin garin Gusau, ciyaman na ƙaramar hukumar Gusau shi ma MSc ke gare shi. Kuma shi har imamu ma ake ce mishi. Yana da ilimin addini da zamani kamar yadda wancan na Tsahe yake da shi.
Yanzu
Duka bari in sauka. To duka in ka haɗa waɗannan mutanen, iyakar abin da kila in za ka yi musu uzuri, sai ka musu uzuri don rashin zaman lafiyan ya ja musu ilimi ke samun tawaya a Amma duk da haka ba su hoi ƙasa a gwiwa ba, tun daga mai girma gamna har zuwa ciyaman na Tsahe Local Government, har zuwa ciyaman na Gusau Local Government, har na Maru, har na Talata Mafara, duka in ka ga yadda suke kaiwa da kawa, su bugi maganar rashin tsaro, su bugi maganar ilimi, su bugi maganar lahiya, domin su tabbatar da cewa waɗannan abubuwan ba sa siyasa a ciki ba, ba sa son zuciya a ciki ba, sun yi abin da ya kamata.
To kenan sauran Gwamnatin jihar Sokoto da Kebbi ba su yi ƙoƙarin komai ba.
Sannan in ka kama shi Ai gwamnan jihar Sokoto bai yi karatu da yawa ba. Ina ganin A ba gaskiya bane.
A'a, dakta ne ba, daktan boko ne shi ba. A'a.
A'a, na merit na san shi.
Comrade, a'a, daktan boko, daktan boko ne, comrade.
Na san shi fa. Na san shi. Ahmed Aliyu bai yi karatu da yawa. Na san shi. Shi yasa ka ji Ina
Comrade, nan cikin wannan shiri na Dan Tuwon Gobe haka wani na iya zuwa kila ko kuma mai magana da yawon gwamna ya zo ya kare muradun gwamna a wannan.
Ina fatan haka. Ai
Ya zo ya kare muradun gwamna, tunda dai gwamna dakta dai ake kiran shi dai.
Albishirinka. Albishir. A ai dakta, akwai ceremonial dakta. Dakta Mamman Shata ai kaga ba PhD dakta bane. Muna da daktoci irin waɗannan da yawa. Ina gaya maka gaskiya ne. Ni ma'aikacin university.
Yanzu to tun da dai shi ba
Sannan in ka gangara kuma in ka bar Sokoto.
In ba a gyara ilimi ba an yi daidai kenan tun da
Ko yanzu shi nan gurin ya kamata ya nuna mahimmancin ilimi. In kun samu sarari ka tambaye shi, na san shi a Kaduna Poly. Ni na san shi a Kaduna Polytechnic na san shi. Ni tsohon almajirin Kaduna Polytechnic. Nan na san Ahmed Aliyu. Ina fata ka gasu. Da haka in tun da har ya yi ƙoƙarin baro Sokoto ya zo Kaduna ya karatu, Ya kamata ya kalli sauran gurare da kuma irin darajar Sokoto. Sokoto akwai 'yan boko.
Ana fa ƙoƙari, gashi ne yana ta gyaran gari, ana ta gyaran gari, ana ta gyaran gari.
Ban ce bai yi ba. Ban ce bai yi ba. Shi ma ai matsalar da yake fuskanta.
Ana flyover.
Ina gaya maka.
An gyara flyover da tsohon gwamna ya bari. An zo an sa wayoyi kan titi.
Ina fatan ina fatan da shi da na Kebbi.
An sabanta, an gina masallatai.
Ina fata da shi da na Kebbi su yi ƙoƙari su shigo su yi abin da ya kamata domin su shiga tsara na ƙoƙarin maganin tsaro kamar yadda sauran 'yan uwan suke.
Kamar me?
Na san suna yi. Na san suna yi.
Shi ya yi ai ya kawo.
Sannan su yi ƙoƙari su taimaki ilimi ya samu tagomashi, domin Sokoto daga nan Usman Dan Fodio ya fito. Daga nan yankin Sardauna ya fito. Muna da 'yan boko waɗanda ba su da adadi. In irin su Professor Jega, in ka kama hanya ka tafi Kebbi. Irin su wannan professor ɗin wanda yake United Nation. Suna da 'yan boko waɗannan guraren da yawa. Da haka ya kamata mutanen nan da Kebbi da Sokoto su tabbatar da cewa sun yi ƙoƙari domin su ga cewa wuri ne irin dandali ne na ilimi, domin ilimin nan ya samu sauƙi, domin ilimin nan ya samu tagomashi, domin in ba su nan a ce su suka yi kaza, su suka yi kaza, su suka yi kaza.
Kuma da to a an ce in an taɓa kiɗi a taɓa karatu.
Eh.
Me ake ce mishi, an ɗan lasa bauri a ɗan lasa zuma.
Zuma.
Comrade, a cikin mintoci kalilan ka yaba ma wayannan gwamnoni, ya kamata ka yaba musu. Ka yaba musu.
Fatan da nake Fatan da nake, duk gwamnan da ya samu kanshi a arewa ya fahimci cewa ya samu ƙalubale waɗanda arewa an mata nisa.
Yawwa.
Shine gaskiyar magana. Muna da buƙatar mu matso, mu kai mu kama tsara har ma mu wuce in za mu iya wucewa. Arewa muna da buƙatar a riƙa taimaka ma matasanmu domin su riƙa yi. Yanzu sai ka ga a ƙasar Yarbawa ko Inyamurai, Jamilu, sai ka iska yaro ɗan shekara 20, 25, 30 yana da miliyoyin naira da yake sarrafawa. Amma mu nan fa.
Ba ka ganin kamar yana cewa me ya haɗin gwamnati, menene haɗin gwamnati da samun kuɗi ga matashi?
A'a, ai abin da ke Abin da ke faruwa.
Eh.
Ai in aka yi maganin tsaro, in aka yi maganin tsaro, mutum nawa za su koma gona su riƙa yin buhu 200, 300, 500, buhu 10,000?
Musamman gwamna, me zai haɗa, me zai haɗa?
Na san mutanen da suke yi da. Gwamnonin nan su yi mana maganin tsaro domin yaran mu su koma su yi. Yanzu kamar in ka je Niger, Bago yana ƙoƙari. Ina fata ka gansu yana ƙoƙari. Haka muke so su haɗu da shi da Sokoto da Kebbi da Katsina da Zamfara da abin nan. North West ɗin nan gabaki ɗaya ban so a bar Bago ya shigo cikin wannan ƙarnin ko lokacin Sardauna duk abin da za a ana shigo da Mina. Su kalli halin da talakawan suke ciki, su kalli matsalar rashin tsaro da ake fama da ita, su kalli matsalar rashin aiki da ake fama da su, su kalli matsalar rashin karatu da yaranmu suke fama, su yi amfani da ƙwaƙwalwa, a koya ma yara sana'a, a taimaki yara su yi karatu, a samu mutane tsaro, a samu mutane, duk muna da ƙasashen noma, mutane su je su koma gona su yi noman su, mutane su koma suna dogara da kawunan su. Idan gwamnonin nan namu suka haɗu suka yi mana haka, sun taimake mu, sun hidda mu cikin ƙarni, kuma sun ba mu dama. Sannan kuma a wayi gari cewa duk wanda ya san gwamnan shi yana wani abun da wanda ba mu sani ba, don Allah a taimake mu a gaya mana domin mu haɗi, a riƙa yi mishi addu'a, a riƙa yi mishi fatan alheri, a samu mu yi terere da mun duniya ta sani.
A yi A kawo muku kwarmato ku yi tiriri. Aikin ku kenan.
Ai ko sallah da aka ce yanzu, me yasa ake cewa da ni da kai mu je masallaci mu sallah?
Eh.
Ai dan a san muna sallah. Me yasa aka ce in kana da arziki ko ina da arziki?
Ku dai ba ku dai kullum ku dai terere, wanda ya ku ce yayi, wanda bai ba ku ce bai ba.
Yanzu me yasa ita Hajiya Maimuna take ba da zakka? Ai tunda tana da arziki ya kamata ta ba da, talakawa su san cewa ita ma tana cikin masu arzikin da suke ba da zakka.
To ni dai ba ruwa na wannan. Masu kallon mu, kuna gani mun gangaro muna ta tattaunawa, lokaci ya mana halin nasa.
Eh, ni ai uwar ɗaki na ce, shi yasa dole a waɗi.
To gaskiya tattaunawa ta yi. Gwamnonin arewacin Najeriya, musamman gwamnan jihar Sokoto, Kebbi, Katsina, jihar Gombe, Jigawa, duka jihar Gombe muna nan zuwa, Jigawa da Bauchi duk mun tattauna. Gwamnoni, kun ji abin da muka tattauna game da abin da zai kawo ci gaba a yanki, a samar da sha'anin tsaro ya inganta, haka zalika a taimaka ma ilimi da lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske kamar da ka ba mu lokacin ka muka tattauna. Wannan gida ya zama gidanka, kusan koyaushe in muka muna taimaka da ran mikiya ka zo mu tattauna da kai. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin gudunmuwar da kake ba mu.
Alhamdulillah.
Masu kallon mu, a madadin wato 'yan uwa na wannan gida da ake ta ƙoƙari suke ta ba da gudunmawa har wannan shiri ya zo maku, da kuma hukumar wannan gida ta talabijin ta Tozali mai taken idon ku a ko'ina, da waɗanda ke tace wannan shiri, da ni Jamilu Abubakar Isa da nake ɗawainiyar gabatar da wannan shiri nake cewa ma'asalam, sai wani mako idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu za ku gan mu ɗauke da wani maudu'in na daban. Ma'asalam, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.